Ma'aikatar Lafiya ta Jihar Kano ta ƙaryata jita-jitar da ake yaɗawa a kan ɓarkewar cutar ƙyanda a ƙaramar hukumar birnin ta jihar. A wani jawabi da Daraktan Lafiya na Al'umma da Kula da Cututtuka na Sashen Hulɗa da Jama'a na ma'aikatar, Dr. Imam Wada Bello, ya gabatar, ya ƙaryata rahoton ɓarkewar ciwon. Bello ya ce kafin a ayyana ɓarkewar wani ciwo, dole ne sai an yi la'akari da wasu hanyoyi da kuma wasu jerin lissafe-lissafe, ciki har da bincike na gwaji kafin ciwo da kuma yawan mutanen da suka mutu. A kan batun a ƙaramar hukumar birnin, ya ce babu ɗaya daga cikin hanyoyin taɓarɓarewa da aka bi wajen ayyana ɓarkewar ciwon. Ya yi kira ga mutane da su yi watsi da labarin tare da kira da su ci gaba da bin hanyoyin samun kariya daga cututtuka. A ranar Laraba ne wata ƙungiyar ci-gaban al'umma da ke jihar Edo mai suna Ekoko Edo Development Association ta yi Allah wadai akan wani 'yan sanda da sauran jama'a na jami'an tsaro da aka kai musu farmaki a jihar. Allah wadan dai ya biyo bayan kisan gillan da aka yi wa wasu 'yan sanda guda biyu ne a satin da ta gabata a Ikpeshi da ke ƙaramar hukumar Akoko Edo a jihar Edo. A jawabin da ƙungiyar ta fitar, wanda sakatarenta Barista Mary Opi ya sanya wa hannu, ta ce jami'an tsaro na buƙatar a yaba musu tare da ba su goyon baya wajen sauke nauyin da ke kansu da kuma tabbatar da tsaron lafiya da dukiyoyin al'umma. Daga ƙarshe ƙungiyar ta yi kira ga gwamnati akan tabbatar da hukunta waɗanda suka gabatar da mummunan wannan aiki da wanda ya daidai da tsarin doka. Jakadiyar Tarayyar Turai a Najeriya da ƙungiyar ECOWAS, Samuel Isopi, ya bayyana cewa shigar mata a cikin al'amuran siyasa da sauran al'amura na ƙasar nan na da matuƙar amfani, matuƙar Najeriya na son cimma daidaito, ci gaba mai ɗorewa da zaman lafiya da ingantacciyar dimokuraɗiyya. Ya faɗi cewa duk da mata na da cikakken 'yanci na shiga al'amuran siyasa, yawancinsu har yanzu suna fuskantar tarin ƙalubale a ɓangaren zamantakewa, al'ada da kuma kuɗin kashewa. Hakan ne ya sanya ya yi tunani ga masu ruwa da tsaki, musamman ma a majalisar dokoki, cewa aikin gyaran tsarin mulki da ake gudanarwa yana tabbatarwa da 'yan Najeriya wata dama na musamman da za ta sa a yi kafaɗa da kafaɗa da manyan ƙasashe a wajen inganta daidaito na jinsi ta hanyar rungumar tsarin doka wanda ya yi hani da wariya ta jinsi. Jakadiyar Isopi, wanda mataimakiyar shugaban aiki a Najeriya na Tarayyar Turai, Zosimus Vengers, ya wakilta, ya bayyana haka ne a ranar Laraba a Abuja yayin wata tattaunawa na kwana 2 akan shigar da mata a cikin al'amuran siyasa. Hukumar samar da agajin abinci ta Majalisar Ɗinkin Duniya ta zargi sojojin ƙasar Isra'ila da daƙile yunƙurin da ta kai taimako na abinci ga al'umman arewacin Gaza da ke fama da matuƙar yunwa. Hukumar agajin ta koka a kan ta tura manyan motoci guda 14 ɗauke da kayan abinci zuwa yankin na arewacin Gaza, amma sai dai sojojin Isra'ilan ke shingen binciken ababen hawa na Wadi Gaza sun hana su ƙetarawa tare da umurtarsu da su koma inda suka fito. Hukumar samar da agajin abinci ta bayyana cewa akalla mutane 5,000 ne ke cikin matsanancin hali na yunwa a yankin. Bayan motocin sun kuma juyawa ne tare da sauya hanya, sai wasu mutane suka daka wasoso wanda suka yi awon gaba da kusan tan 200 na abinci. Kaftin ɗin tawagar ƙwallon ƙafar Najeriya ta Super Eagles, Troost Ekong, ya bayyana cewa ya yi tunanin barin tawagar Super Eagles kafin gasar cin kofin ƙasashen Afirka ta AFCON na shekara ta 2023 da aka gabatar a Ivory Coast. Da yake magana da CNN, Ekong ya bayyana cewa ya daina magana da kocinsa na Super Eagles Jose Peseiro na tsawon lokaci, wannan kuma bai ji daɗin abin da mutanen ƙasar Portugal suka yi masa ba sakamakon ɓacin ransu akan cire tawagar ta Super Eagles ɗin daga gasar kofin duniya na shekara ta 2022 da aka gabatar a ƙasar Qatar. Sai dai kuma gasar AFCON ɗin na shekara ta 2023, wanda tawagar Super Eagles ɗin ta samu rashin nasara a hannun tawagar Cote d'Ivoire da ci 2-1 a wasan ƙarshe, Troost Ekong ya haƙura da jagorancin Super Eagles a matsayin kaftin.
Sannan ya yi matuƙar ƙoƙari ya kuma jefa ƙwallaye guda uku a gasar, wanda ya sanya ya zamo ɗan wasa na farko da ya jefa ƙwallaye biyar a gasar AFCON. Bayan nan an zaɓi Troost-Ekong a matsayin ɗan wasan da ya fi kowane ɗan wasa daraja a gasar.